نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba 19 ga watan tara, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Yau ɗin dai ita ce ranar 19 ga watan uku shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, wanda a jiya mun tsaya aya ta 123. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga aya ta 124 a cikin wannan sura mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Idh taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum."
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora cikin bayanin da yake mana na yaƙi da ya faru tun daga yaƙin Badar har zuwa yaƙin Uhudu har zuwa yaƙin Hunaini, duka waɗannan yaƙoƙa da abin da yake cikinsu na darussa daban-daban wanda ya kamata a koya. Babu ko shakka a faɗan jiya da aka yi, faɗan Uhudu, ko ba komi dai mutum zai gane abubuwa kamar haka. Abu na farko dai, ba a samun nasara sai daga wurin Allah. Duk yadda za a yi, duk dubara, to ita dubara ba ita ke ba da nasara ba. Wa yake ba da nasara? Allah. Wannan yadda da wannan a cikin dukkan al'amari, ko me ake yi, kar ka ga kana da ƙarfi, kana da mulki, kana da kaza, kana da kaza, a'a, nasara sai daga wurin Allah, kamar yadda za mu ji a yau insha Allah. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, babu abin da yake karya al'umman musulmi, babu abin da yake karya musulmi ya mai da su baya, ya lalata al'amarinsu irin saɓawa Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Duk yadda mutane suka cika baki da magana cewa su suna son annabi ko su masoyan annabi ne, ai ba su kai sahabbai ba. Da sahabbai annabi ya ba su umarni suka saba, wasu daga ciki masifar sai da ta shafi har manzon Allah. Ashe kaga sabawa annabi da gangan matsala ce ba 'yar kankanuwa ba. Yana da kyau mu ɗauki wannan a matsayin me? A matsayin darasi.
Darasi.
Idan aka ce ga yadda annabi ya tsara a masallaci, kar ka yi amfani da ikonka ka kawo ra'ayinka, a'a, ka bari abi na manzon Allah in dai ana so a samu nasara. Idan aka ce akan ƴaƴanka ga yadda annabi ya tsara, kar ka ga cewa kai ka iya turanci, bari ka kawo tsarinka, a'a, a bari abi na manzon Allah. Muna ganewa? Idan aka ce an zo aure ga yadda annabi ya tsara, kar ka ce ka isa ko ka iya, a'a, bari abi na manzon Allah. Kai, nasara tana nan wajen yin biyayya ga manzon mu annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Rushewa da rugujewa da lalacewa da ci baya suna nan a wurin saba wa manzon Allah. Ko da ko ana ganin cewa abin da ake yi mai kyau ne, babu wani abu mai kyau da ya kai na manzon Allah. Mun gane wannan jama'a? Mun fahimci wannan a cikin karatun jiya. Sannan daga cikin abin da muka gano, lallai Allah ya zaɓo sahabbai ne ya ba da su ga manzon Allah don su taya shi aiki. Babu wasu mutane da za a yi da suka kai nagartarsu, su ɗin dai su ne dai. Ana gane wannan? Don haka idan ka ji zuciyarka da ƙaiƙayi ta ƙin waɗannan bayan Allah, kai maza ka je asibiti na imani don nema wa kanka lafiya. Babu wani mutum da zai kai sahabbai. Yanda Allah ya zaɓi manzan Allah cikin annabawa gaba ɗaya, haka fa Allah ya zaɓi sahabbansa, su suka dace su yi aiki da shi. Wani zai ce ina ma ina na aka yaƙin Badar, ina ma ina na aka yaƙin Uhudu, da na taimaki manzan Allah. A'a, ba abin da za ka yi ko kana nan. In ma ba sa'a ba kila kana cikin wa'yancan masu janyewa annabi mutane, munafukan nake nufi. Tun da kaga Allah bai sa ka ba, kawai baka ciki. Ana ganewa? Mu ga kanmu gaskiya, tunda Allah ya zaɓi waɗancan, wallahi Allah ya san su suka dace, ba mu muka dace ba. A wannan zamanin addinin ba ga yana mun ƙyale shi yana shan wahala ba, ko ba haka ba? Addinin ga yana a hannunmu, ba abin da yake sha sai duka, ba abin da muka yi wa addinin. Domin muka yi wa addinin, ka nuna abin da muka yi. Gidajenmu sun fi masallatanmu kyau. Matsalar rayuwarmu ta fi matsalar addini. Hasali ma maimakon mu taimaki addinin, raɓewa muke da addinin muna samun wani abin duniya.
Ƙwarai.
Ba haka muke ba? Wannan ɗabi'a ce tamu. Tunda so nawa kake rantsewa ka yi cuta? Da sunan wa ka rantse?
Allah.
Eh? Da sunan Allah. Kuma kai me? Ba mu karanta hadisi ba wanda ya rantse da sunan Allah ya karɓi liyaqta malam ri'in muslimin, ba mun karanta nan ba cikin wannan tafsirin bana. Don haka ya jama'a, ina jan hankalin kaina da na ƴan uwana musulmi, waɗannan abubuwa da muke koya a cikin waɗannan ayoyi mu kiyaye su. Allah da kansa yawa sahabbai tunatarwa ya ce wa laqad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla. Mun karanta jiya. Allah ya ce Allah ya ba ku nasara a faɗan Badar kuna ƴan kaɗan. To Allah da ya muku haka ko ina yana iya ba ku nasara. Don haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah, ku yi taka tsantsan da mai da dokokinsa.
La'allakum tashkurun.
To yau sai Allah yake cewa id taqulu lil mu'minina, a lokacin da kake cewa mu'minai ya kai annabi Muhammad, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzilin. Ashe ubangijin ku bai ishe ku ba, ubangijin naku ya taimaka muku bi thalathati alafin min al mala'ikati, ya taimaka muku da mala'iku guda 3,000. Yaƙi za a ku 1,000, an samu munafukai sun janye mutum 600 700, kun koma ku nawa? Kun koma 300. Su kuma suna nan su 3,000. Sai ana ganin faɗan abin ya yi yawa ko? Sai annabi ya ce wa manzansa annabi Muhammad, Allah ya ce wa annabi alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, ashe Ubangijinku bai isa ba? Eh?
Wurin yaƙin gaba ɗaya idan aka ce mala'ika ya masa juyin mulki, ya ma abin da juyin masa ake sako, juyin kifa ɗaya kwala kuke sha ko mai na wani Hausa, ba an gama ba, mala'ika ɗaya. Amma Allah ta'ala ce zai ba ku mala'iku guda 3,000 suna sauka kuna kallo da idanunku. Wato da za mu zama na Allah, abin da Allah zai mana ya wuce abin da ake zato.
Gaskiya ne.
Inda za mu zama nawa na Allah ɗin.
Na'am.
Amma al'umma ce da yau muka koma wani fagen muna ganin dubarar mu za ta kai mu. Mafi yawan abubuwa muna komawa Allah ne daga ƙarshe in ta lalace, in ta ɓaci. Mafi yawa. Kuma haka muke, ko rashin lafiya mutum yake ba ruwan shi da batun Allah, sai ita dubara ya je kaza ya yi kaza. To yanzu dai a koma na musulunci tunda kowane yaƙi. Yanzu kenan a koma wurin wa? Wurin Allah. Babu abin da ya kai Ƙur'ani yin magani, amma imaninmu ne bai kai ba. Kar ka ga kayi magani da Ƙur'ani ba ka warke ba, a'a, shi alƙur'anin magani ne, a kai ne imanin naka bai kai ba. Haka ni ma nake, kai ma haka kake, wancan ma haka yake, sai wanda Allah ya kwata. Imanin ne bai kai ba kawai. Eh, domin ko da Panadol kana sha ne da yaƙini, abin da ya sa muke warkewa in mun sha Panadol, idan an mana allura muke warkewa, muna da yaƙini cewa ita ɗin magani ce. Da mun yadda Ƙur'ani magani ne, shi zai mana magani, amma shi ba mu yadda ba. Daga cikin hajirul Qur'ani guda biyar da Ibn al-Qayyim ya kawo cikin littafinsa Sahihu Kitabil Fawaid, Sahihu Kitabil Fawaid na Ibn al-Qayyim, ya ce wuri aƙalla wuri biyar da kuka ƙauracewa Alƙur'ani. Na biyar sai ya ce hajarul istishfa'i bil Qur'ani, kun ƙauracewa yin magani da Alƙur'ani. Kenan har duniya ta naɗe Alƙur'ani menene? Magani. Muna ganewa? So idan da za mu yadda Allah shine Allah, mu ɗauki lamarinmu gaba ɗaya mu miƙa wa Ubangiji, malam za mu samu nasara ta inda muke zato da inda ba ma tsammani. Don haka Allah ya ce Ubangijinku bai isa ba an yumiddakum, ya ƙara muku bi salasati alafin minal mala'ikati munzilin. Kamar ku ce ya Allah muna so ka taimaka mana da mala'ikun a faɗan nan ko? Sai Allah ya ce bala. Tabbas Allah ya yi alkawarin zai ba ku taimakon mala'iku, amma da sharaɗi. In tasbiru wa tattaku. Sharaɗi masu wahala guda biyu. In tasbiru wa tattaku. Idan kuka yi haƙuri kuka cije ba gudu, ba ku da yawa kuma ba ku gudu, kun yadda ku ƙare a faɗan, ku yi haƙuri, domin in takunu ta'lamuna fa innahu
إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون.
menene bambanci? Allah ta'ala ya ce mu'minai in ana yaƙi in takunu ta'lamuna, in kuna jin zafin sara, zafin suka, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamu, su ma suna jin raɗaɗi kamar yadda kuke ji. Bambancin ku shine watarjuna min Allah ma la yarju. Kai idan an soke ka, an soke ka dan wa? Don Allah. Kuma kana sa ran Allah zai biya ka akan wannan suka da aka maka. Shi ko an soke shi kafiri, an soke a banza. Ana ganewa? Ashe kenan fada da kafirai sai an yi mai? Sai an yi haƙuri. Allah ya ce in tasbiru wa tattaku. Idan kuka yi haƙuri kuka cije, kuka ji tsoron Allah, kuka bi dokokin da ya tsara. Ana gane wannan? Abinda zai baka mamaki a yau, gari akwai ƙato sama da ƙato 200 magidanci da matasa, a ce 'yan bindiga ƙwara 10 sun tashi garin. Ba haka ba ne? 'Yan bindiga 10. Yanzu don Allah ina hankali a ce garin da yake kusa da ƙauyenku an zo an tashe shi. Dama ku an yi da ku za a ƙyale ku ne? Idan an tashi garin da yake kusa da ku, to kuma an sa muku rana za a yi mai?
A tashi.
A tashe ku. Yau misali 'yan bindigan nan su zo da mashina, tunda sun ce ba za su yi bacci ba, ku ya kamata ku yi bacci?
Ai ɗan da ya ce uwar shi ba za ta yi bacci ba, shi ma ba zai ba, ba zai yi ba.
Shi ma ba zai
Bai kamata a ce gari akwai sama da mutum 200 a rasa mutum ƙwara biyar da za su zauna a farke don su gaya muku cewa an kawo muku hari. Ko da ba faɗa ma haka ya kamata. Muna ganewa? Bare an kai hari wancan ƙauye, gobe an kai hari wancan ƙauye, jibi an kai hari wancan ƙauye, ina hankalinku yake? Ai kamata yayi idan dukiyarku za ta ƙare ku tattara ku siyo bindiga. Kila ba ku ji ba, bindiga. An daina faɗa yanzu da wuƙa. Da me suke zuwa? Bindiga. Me sunansu? ‘Yan bindiga. Sun bi ƙa'idar gwamnati wurin siyan bindiga? Kuma sai ku siyo ba ƙa'ida. Ba wata ƙa'ida. Gwamnati ƙarya take, ba ta kare. Ba ta da ‘yan sandan ma da za ta kare. Ba ta da sojojin da za ta kare. Ba ta da wani abu. Kwanan nan aka ce an sace bindigar 'yan sanda wajen 170,000. Magana tana majalisa. Ka duba ƙasa da ta lalace, wai an sace bindiga 170,000. A'a, wallahi ana matsar waɗanda bindiga ke hannunsu za su fito. Za ta fito wallahi, ƙarya ake yi wallahi. Bindigogin na hannun 'yan ta'adda, da su ake kashe mutanen gari. A dai ji tsoron Allah, kuma a sani za a tsaya gaban Allah. Idan ba tambayar EFCC nan duniya, akwai tambayar mala'ikun Allah a ranar tashin alkiyama. Akwai tambayar kabari. Wannan shine abin da mutum zai ji tsoro wallahi. Ba EFCC ba. EFCC aikin banza ne. ICPC aikin banza ne, duk kana iya kubce ba su wallahi. Amma idan mala'ika ya tasa ka a gaba da tambaya ranar tashin alkiyama, yawman yaj'alul wildana shiba, ranar da
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Ranar da Allah zai mai da jariri ya zama yana da furfura saboda bala'i. Bala'i. Wannan rana ya kamata ka ji tsoro. Ba tozarcin duniya ba. EFCC, wanda matsalar EFCC da mutane duk an gano bai wuce ɓarawon tsaye ba da ɓarawon zaune. Ba ba haka ba? Yawwa, kawai magana ce ta ra'ayi da siyasa da ƙin Allah. Amma Allah ba a bashi cin hanci, cewa yayi wanda ya zo da ɓarna a wannan rana ko da zai fanshi kanshi ya mai da ƙasar nan ta duniya duka koma zinari don ya kwaci kanshi, wallahi bai iyawa. Su bai yiwuwa a ce gardawa da ku kuna noma, wani ya noma buhu 200, wani buhu 500, wani buhu dubu kaza, sai ku sai da hatsinku, ku sai da shanunku, ku siyo manya-manyan bindigogi, ku zo ku ajiye, saura su je su yi bacci kamar mutum 5 zuwa 10, sai ku ba su abin busawa da kuke cewa yawwa, ku ba su, da sun busa kawai ka ɗauko kayan aiki, ka san aiki ya mai aiki ya zo. Wannan muna matasa ya taɓa faruwa da mu a unguwarmu, kawai cikin dare sai wasu mutane su shigo gida suna saran mutane. Ka je ka ga wani an mai sara ya fi 20, an jijjimar rauni, an saci kaya, ɓarna, yara matasa 'yan wiwi, 'yan shaye-shaye. Aka zo masallaci za a yi mitin, wani dattijo ya rasu, wani mutumin Zuru, Allah ji kansa. Aka zo aka ce banda yara, wai mu banda mu a mitin din. Sai ce a'a, to ba da gaske ake ba, mu fa nan magana ce tamu, amma waɗannan su za su yi aikin. Yara duk ku shigo, matasa duk ku shigo. Aka cika masallaci. Me ya abin yi? Muka ba da shawara kawai kowa ya nemi makami, sannan a nemi abin busawa. Da zarar sun zo gidanka kawai taimako ɗaya muke nema, ka busa kawai ka sallame mu. Aiko wata rana sun shigo, sai ko aka busa. Yadda ka san an yi irin cewa ɗina an yi busa ƙaho, domin cike ake da su. Kowane gida matashi 5, 7, da mai gida da 'ya'yansa ana ta fitowa. Kafin ka ce wani abu an cika layin, wanda muka kama da hannu da wanda aka kareriya da wanda aka ji rauni, tun daga nan ba a ƙara ba. Shi kenan magana ta wuce. Ba ƙaryar banza ba ce, ba marasa kunya ba ne. A'a, waɗannan da suke zuwa gari gari a ce wai bandit, wallahi ina gaya ma suna shigowa garinku, da ka fito ƙofar gida aka ji ka saki bindiga ka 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 ta yi ƙara, an san nan akwai rijalu, akwai maza.
Wallahi dole su shiga hankalinsu. Wallahi. Amma ne sun shigo gari sun tattara maza a gabansu ana kwanciya da matansu, kuma suna da kuɗi, sun kasa sayan bindiga, wai suna jiran izinin gwamnati. Ka jira gwamnatin, ka jira su, za su kare ka in kana lahira. To nawa aka yi? Ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Idan baka ga gwamnati da gaske take, babu gwamnatin da ke ƙarya wa talaka irin gwamnatin Najeriya. Wannan shine. A tsaro ƙarya suke, a lantarki ƙarya suke yi, a ilimi ƙarya suke yi, a mai komai maƙaryata ne. Haka gwamnatin Najeriya take. Kamar ka ce ƙarya ma sunna ce na gwamnatin Najeriya. Don haka da shugaban ƙasa ya zo yana bayani sai shekaru, amma ba da cijantaka. Zai gama magana shi ne katab yawa mutane ƙarya. Za mu ba ku tsaro kafin in sauka nan da 2020 kaza za ku ga wuta ko ina falala, alhali ƙarya yake. Nan da muke magana da ku mu dai mun kai kwana 9 ba mu da wuta. Eh? Eh, inda ake ba da kuɗi da tsada, da an ga ku manya ne, ba matsala, tunda an ga ku manya ne. Wallahi wa'annan mutanen maƙaryata ne malam, tsakani ga Allah. Eh, tsakani ga Allah, cutar da ake wa 'yan ƙasa ta yawa. Kuma abin da ke ƙara bani mamaki, wallahi ni dai shakhsiyan ban ce wani ba. Duk mutumin da ya kai shekara 60 wanda manzon mu Annabi Muhammad ya ce a'azara Allahu mura'an akhara umrahu 60 aman, Allah ya ɗaga wa mutum kafa in ya ɗaga mai rayuwar shi ta kai shekara 60. Allah ya ɗaga ma kafa, a'azara Allah, Allah ya ma uzuri, ba ka da uzurin da zaka gaya wa Allah. Yanzu waɗanda suke sace kuɗin Najeriya ‘yan ƙasa da shekara 60 ɗin ba su da yawa. Ko ba haka ba? Su ne waɗanda wasu su a hango su suna sa dala aljihu, waɗansu ana da kes a EFCC, waɗansu su suna da kuɗi sun saci kaza, duk ba su ne. Yau su ne fa suke gwamnatin. Shekarunsu sun wuce, yanzu suna marhalan mutuwa ne. Su mutuwa ta tabbata, matashi ne ke da mamaki a ce matashi ya mutu. Amma waɗannan mutanen mutuwa ta tabbata gare su gaba ɗayansu. Wallahi jama'a, duk wanda ya kai shekara 60 ya gama duk abin da zai yi, ya gama wallahi. Abin da ya rage mishi kawai ya faɗi ya mutu. Amma sai ga mutum ya manta ma da labarin mutuwa, yana ƙara sata kuɗi, yana ƙara siyan gidaje, yana ƙara siyan wani ma har ya tsallaka ƙasa waje sai hotel. To uwan wa za ka yi da shi? Don girman Allah, in dai banda tsautsayin hisabi. Kamar mace ce fa ta auri mara lafiya akan gadon mutuwa. Ƙwarai kuwa, matar da ta auri mara lafiya bisa gadon mutuwa, in ba ta kaba ba me ya kawo ta? In ba ta kaba ba me ya zo da ita? Sai dai ko kwaɗayin gado, ko dai ta kaba ko kwaɗayin me, amma ba abin da take nema. To haka kai ma da ka je kana sayan gidaje a ƙasar waje, ba abin da za su maka amfani. Hasali ma tausayinsa ya kamata ka ji. Ka shekara 60, jima'i baka jin daɗinsa, dan naka har riga ka yi naka, baka yin na wani. Yawa duk abin da za ka yi wa mace tana ɗan shekara 17 ne zuwa shekara 60 ka gama. Kai na ba za ka yi 60 da lafiya, zamanin da ake cin magi ana basir. Mutum nawa ne yake da lafiyar jima'i? Yanzu an ce ba batun jima'i. Abinci kana ci bai ma daɗi a baki. Ka gaya ba abin da ya rage. Me daɗin duniya? Menene? Dan ka tara wa 'ya'yanka kuɗi za su ci halal, kai ka sha duka. Kawai iyakata kenan. Su riƙa ci Allah jikan old man. Wallahi jama'a, in na ga manyan ƙasar nan suna sata kuɗi, kuma sata na hauka, na hauka, abin ka tausaya musu ne ba. Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Dole ne a zo a kalli ƙasashe makwabta. Ka duba ka ga wancan firfilo na Katsina. Abin nan wane ne Rimi, lambar Rimi. Ka duba irin kuɗin da aka zuba a wurin don a yi janaretin wutar lantarki, amma aka ƙyale wannan firfilo a banza yana lalacewa. Wace irin ƙasa ce wannan? Bayan an zuba kuɗi, ka je ka gani. A nan jihar Katsina, tunda sun ce jiha uku za ta samu wuta, ba a samu sauƙi ba? Jiha uku ba a rage lodi ba? An zuba kuɗi, an gama komi, me ya rage? An kyara wannan firfilo yana lalacewa a banza, kuma an zuba kuɗin mutane.
A ƙasar nan ne fa aka ce a sa kuɗin Najeriya a haƙo man fetur a Bauchi da Gombe. Idan ba ku da buƙatar man fetur ɗin, me yasa kuka haƙo shi? Yanzu me ya amfanin haƙo shi? Eh? Wace irin ƙasa ce wannan? Sai dai asara. Yanzu wannan kuɗin da aka zuba aka ce an kawo bututun gas arewa. Ina gas ɗin yake? Ƙarshe zuwa an jima za su fara sace bututun. An yi asara shi kenan. Duk wani project da zai amfani ƙasar nan irin su Ajaokuta, wai ƙiri-ƙiri maimakon mu ga an yi lodi an kai Ajaokuta, sai a je a yi lodin ƙarafa daga Ajaokuta. Wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce wannan? Ina za mu da haka? Tun muna yara da an kawo ta ye mu ce NEPA mu ihu. Har yau mun haifi 'ya'ya su ma suna cewa ye NEPA. An ci gaba? Wallahi mun ɗauka kafin mu girma wannan matsalar ta wuce. Da an kawo ta NEPA NEPA, ba haka muke muna yara ba? Iya, har yanzu ma an kawo muke cewa NEPA, yaran mu ma NEPA, jikokin mu NEPA. Wani gaba kai? Yani ba takaddum. Farkon karatun nan yana daga cikin abin da muka shimfiɗa ranar farko. Dole ka zama kana da kishin wa ƙasar ka wallahi. Ka duba manya-manyan asibitoci, duk wani asibiti da ake takama da shi in ka cire National Hospital, duk wani asibitin da ake takama da shi a Najeriya manyan baya suka yi shi, daga sojojin nan abin da ya gaba. Amma waɗannan 'yan siyasa sai baƙin bala'in ƙarya. 'Yan siyasa shi fa yana iya uban shi ƙarya, ba abin da ya damai, ya san kuma ƙarya yake yi. Ya ce baba ina dawowa yanzu ɗan jira ne, kuma ya tafiye shi, kuma ya san ba zai dawo ba. Daga cikin abin da ke zubar da mutuncin mutum akwai ƙarya. Kuma ita ce 'yan siyasa mu suka ɗauka shi'aru. Da wasu mutane za su zo ma da takarda cewa in ka ci mukami kaza za ka yi mana kaza, ka ce tsakani ga Allah ba zan iya ba. Ka ce me? Tsakani ga Allah ba zan iya ba. In sun so su zaɓe ka, in sun so su barka. Amma da yake kana so ka ci mukami ko ta wace hanya. Wace irin ƙasa ce wannan? Ina za mu da haka? Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
Allah ka sa mu ga gyaruwar ƙasar nan kafin mu mutu. Eh, dan mu ma yanzu mun shiga sahun dattawa. Dan ba za mu ta zama a matasa ba, duk shekara ana ƙirga ma matasa. Ina? Eh? Ina mutum ya gawa kanshi gaskiya. Ƙaninka ya mutu, yayanka ya mutu, abokinka ya mutu, makwabcinka ya mutu, kai malam ka daina yaudarar kanka. Kai ne na gaba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Ka daina yaudarar kanka. Wannan ƙasar Allah ya sani in dai muka mutu yanzu a haka za mu mutu ne da baƙin cikin ƙasarmu Najeriya. Bata gyaru ba ta ko'ina, ko ta ina bata gyaru ba. To kaji, wai ana yawo, wane ne ɗan gidan shugaban ƙasa yana yawo yana raba mutane take away, shinkafa a take away, gari gari a arewacin Najeriya. Ya je wurare ɗan shugaban ƙasa lokacin shan ruwa yana miƙa mutane shinkafa, kashi ku ci tunda yunwa ce matsalar ku. Take away, wani wurin ɗan wake, wani wurin shinkafa aka yi raba, musamman nan arewa da aka rena mu. Can wajensu kuma ya raba naira 50,000 50,000 ga mutane su yi sana'a. A to ai kun kuka rena kanku. Yankinsa 50,000 da scholarship da kuma medical reach, wane ne? Reach out kuke cakon? Yawwa, outreach. Ana turancin ne ku riƙa taimaka mana mu samu. Can abu uku aka yi musu kwakwara: lafiya, scholarship, jari. Mu kuma arewa take away na shinkafa da ɗan wake. Wannan abin da kuke gani bai yiwuwa al'umma mu ta ci gaba da haka. Shi yasa ka gan mu a baya muna fama da jahilci a arewa, muna fama da talauci a arewa, muna cikin matsala. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma an yi abin da ba daidai ba dole ce ba daidai ba ne. Amma da yake jagororin yankin ba su da kishi, cewa na dakata saurara, yankin mu ka zo, eh mu za mu gaya ma matsala al'ummar mu in ka zo kai. Ila ba an ka tambaya a ka'idar shari'a, a ka'idar dokan ƙasa, wanda mukami ne nashi, wa ya zaɓai?
In ba wace irin ƙasa ce wanda aka zaɓa daban, kai kuma daban. Amma da yake a raba mutane haddan ba ake akan shinkafa. Wai an kai ma shinkafa limami shinkafa ya ce ya ɗora ka ya ɗauke shi hoto. Limami ya ɗora shinkafa ka ya ɗauke shi hoto. A ba yi ba? A'a. Ya ɗora shinkafa ka ya ɗauke shi hoto. Saboda wulakanci. Inda yana cikin yunwa dole ya ɗora. Ga shi dai limamin ƙauye. Haka aka yi, wannan waƙi'i ne. Allah ba zai bar wa'annan abubuwan ba, wallahi jama'a sai mun gyara. Muna faɗin wannan wani lokaci jama'a da ke nan baka san wani wane ne ba, kuma me Allah zai mai da wani gobe ba wanda ya sani. Yasa wannan magana ta shiga kunnen mu, san damuwar da ke damuwar mu. Wannan rashin kyautatawan ya fi cutar da manyan fiye da mu. Allah ka gyara zuciyar. Matsalar tsaro kamar yadda na ambata, mun san alhamdulillahi an ci gaba. Tsaron gare yanzu da da. Wannan kuma shine babi na adalci. An lura? Duk da matsalar tsaron tana nan, amma yanzu ya fi da. Lokacin Boko Haram ta ƙwace local government da dama, yanzu kuma duk an kwato a hannunsu. Kaga an samu me? Ci gaba. Sannan ɓangaren bandit ɗin nan, yadda abin ya kasanta a baya, yanzu an samu sauƙi. Ba dai yadda ake so ba, amma an samu me? An samu sauƙi. To muna roƙon Allah ya ƙaro mana sauƙin. Amma babu ko shakka mu kira mu kullun ga jama'a su nemi hanyar da za su kare kansu. Yawwa, ku samu hanya ku kare kanku. Tsakani ga Allah babu wanda zai kare ku. Babu wanda zai kare ku. Allah ka gyara zuciyarmu. To don haka nan Allah ta'ala ce bala in tasbiru wa tattaku, idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah. Wannan ka'ida biyun ba su da sauƙi ba, ba sauƙi ba ne. Haƙuri da jin tsoron wa? Da jin tsoron Allah. Wa'annan su ne matakin nasara. Babu al'ummar da za ta samu nasara sai ta yi haƙuri, sai kuma ta yi mai, ta ji tsoron Allah. Idan ko aka ƙi bin wannan mataki guda biyu, to abin da ake nema a samu ba za a samu. Allah ta'ala ce in kuka yi haƙuri wa tattaku wa ya'tukum min fawrihim hadha, mala'ikun za su zo muku da wuri, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Allah zai karfafe ku da mala'iku guda 5,000 masu lamba, kowane yana da alama. Mala'iku su sauka a filin. Ka je ka duba tarihin yaƙoƙan da annabi ya je, sahabi zai ce maka da idonsa Allah ya nuna masa mala'iku suna sauka. Ya ga farkon saukarsu amma bai ga ƙarshen su ba, saukowa kawai suke daga sama, saukowa kawai suke daga sama. Za a danna addinin Allah, tunda addinin na Allah ne, sai Allah ya turo mala'iku su tsaya a yi faɗan kuma a samu nasara. To yanda Allah ya turo wa sahabbai mala'iku aka yi faɗa, a yau idan wani yaƙi ya same mu, Allah zai turo mana mala'iku ta inda muke zato da inda ba mu tsammani. Ana ganewa? Allah dai shine jiya, shine yau, shine gobe. Allah bai canja ba. Alƙawarin na Allah shine jiya, shine yau, kuma shine gobe. Mutanen ne suka canja kawai. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya wannan sakkowar mala'ikun ba. Allah ya ce sai bushara gare ku, walitatma inna bihi walitatma inna qulubukum bi, don zuciyarku ta natsu da shi. Sai Allah ya kawo wata ka'ida ya ce wa man nasru illa min indillahi. Ba yadda za a yi a samu nasara sai a wurin Allah. Yaƙin Hunaini yaƙi ne da musulmi ba su ji daɗin shi ba, sun wahala. Kuma musulmi sun ninka arna a yaƙin ninkin baninki. Sai suka ce lokacin da muke kaɗan ma mun gama da su, bare yanzu mun fi su yawa. Da haka abin da muke nan bai rasa nasaba da dalilin da yasa Allah ke mai da mu baya. Ɗan arewa akwai mu da tunƙaho da yawa. Makami na ƙarshe da ya rage mana, makami na ƙarshe da ya rage wa ɗan arewacin Najeriya, ilimi dai an fika yawan masu digiri, an fika yawan masu masters, an fika yawan masu PhD, an fika yawan masu sana'a hannu, an fika tsari, an fika kaza. Abu ɗaya da ake da shi a arewa shine mai yawa. Shi ma yawan an ɗauko hanyar ƙare mu. Boko Haram, Mai Tatsi ne, bandit, Wancan ko ina yana zaune lafiya a Najeriya banda yankin arewa. Ko ba haka ba ne? Duk bayanin da zaka min ba yadda zan yi ba, gara ma ka kai. Yawwa, kar baka wahala. Kana shugaban ƙasa, ko ina yana zaune lafiya banda gidana, wallahi duk bayanin da zaka yi ba zan yadda ba. Duk abin da zaka faɗa ban yadda. Sai a lallaɓo a kwashi yara ba makamin kirki, wa an ɗauke su 'yan banga. Ba haka ake yi ba a Katsina da Zamfara, me sunansu? Wasu da 'yan banga, 'yan sa kai. Wannan shiriri ta ce a rage kuɗin 'yan majalisa a ɗauki yara soja, a rage kuɗin 'yan majalisa a ɗauki yara ɗan sanda. Ƙasa ne mutum miliyan 300 da wani abu, 'yan sanda ba su kai 300,000 ba. Kai ka san akwai matsala, ina za su tsare? Wani kes ya taso a wajen 'yan sanda, sai na je ceto. Aka yi abin da aka yi, sai aka ce sai an haɗu da wanda ake riƙe da shi, an je an kamo asalin mai laifi sannan a saki wannan. Na ce to ba matsala, a je. Sai aka ce a ba yau ba, wai ga wata takarda wane ne sai nan da kwana kaza. Don yanzu akwai wasu kes da ba za a iya ba da dama a iya fidda 'yan sanda a je kamo wancan ba. Na ce a je a zo da mutum, wai ai ina, wasu na zaune a nan, wasu na zaune a nan. Shine na kira wani daga cikin babban su a ƙasa, sai ce mun tabbas haka ne. Kaji kaji da yamin bayanin yadda abun yake. Na ce to ranka daɗe ko muna cikin matsala. Ya ce a ai sosai ma kuwa. Idan ka ji an ce ba za a fidda mota ba ko ba za a fidda 'yan sanda a je kamo mai laifi ba, to damar hakan ne bata samu ba. Kai a wurinka za ka ga an ƙi maka ne, amma abun ba haka ba ne. Kaji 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 yadda abun yake. Yanzu idan aka ce a je kamo mai laifi, to akwai buƙatar ka ba 'yan sandan kuɗin mai, don hakikatan an fitar da kuɗin man a budget amma bai kawo police station ɗin ba, ya tsaya a hanya yana reto. Ko ba haka ba ne? A budget an fitar, shugaban ƙasa ya tsaya gaban 'yan majalisa cewa 'yan sanda ya ware musu kaza, ko ya buga ƙaryarsa kawai ya gaba. Kazaba alal nas wa alal ra'iya, alhali ba a sake kuɗin ba ya je police station, bare a sai man motoci, bare a sai motocin, bare a sai makami, bare a samu yadda za a je a zo da mai laifi. Wace irin ƙasa ce wannan haka? Wace irin ƙasa ce wannan? Ina ne muka dawo aka zo ana binciken passport ɗinmu, wai abin nan kwamfutan su tana irin kyafta wannan kyaf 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 kwamfuta fa wanda za a bincika a gani, sai da aka ɗan mammari kwamfuta. Subhanallah. Muna tsaye da wani, na ce mishi yanzu don Allah wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce wannan? Fi sabilillah. A ce babba ya zo ya ƙarya ya ce mun ware tiriliyan kaza, mun ware kaza dan kaza, mun ware kaza dan kaza, amma ba a ba da abin ba. Kuma wanda muke magana da shi ɗin nan limami ne a cikin su yan sandan, malamin addini ne, ya ce wallahi duk abin da kuke ji ana faɗa bai zo hannun kowa ba, amma an faɗa a takarda, an faɗa a rediyo kun ji, kuna zagin mu, mu kuma muna haƙuri. Babu ne. Dan ni mamaki nake, ya ba za a je a kamo mai laifi ba, wai ba 'yan sandan da za a ba da su je kamo shi, kuma ga mai laifi. Don Allah irin wannan ƙasa ta ina ci gaba? Ta ina? Bai yiwuwa a zo ana wa mutane ƙarya. Gara ka gaya mutane gaskiya. 'Yan sanda a Najeriya sun yi kaɗan. Najeriya muna buƙatar 'yan sanda sama da miliyan 10 idan da za mu samu. Ko ina ka ga tsaro, hankalin jama'a ya kwanta. Duk wannan rikicin da ake na bandit, aikin 'yan sanda ne, ba ma aikin soja ba ne. Soja yana aiki ne a hudud, can marabar ƙasa da ƙasa, aiki ne na 'yan sanda. To amma ina, kai da ka ga ɗan sanda ka san wannan a yunwace yake, bai iya kama kowa ya dai a kama shi. Ba albashi, ba allowance, ba abinci, ba uniform, ba bindiga. Idan ya je ya mutu kuma fa, iyalansa su zauna suna bara. 'Ya'yan 'yan sanda nawa muka gani suna yawo suna bara? Ɗan sanda Ya mutu akan kare Najeriya, amma 'ya'yansa na yawo da takarda daga ofis bayan ofis, haƙƙin babansu ma a bayar an kasa. Kai gobe ka yadda ka je ka mutu? Ko ni ne ban yadda in mutu a banza. Muna faɗin wannan ne don a gyara. 'Yan sanda sun yi kaɗan, sojoji sun yi kaɗan, a ƙara jami'an tsaro, a ƙara musu albashi, a ƙara musu training, a kyautata rayuwarsu don su tsare rayukan jama'a, don ba abin da ya kai rai daraja. Amma babu su, babu. Wannan ita ce gaskiya. Yawwa, ta kuma gaskiya ba daɗi. Sai dai mu ce Allah ya gyara zuciyarmu.
Amin.
Amma wallahi in ba a yi wannan gyaran ba, za a daɗe babu tsaro ƙasar nan. Idan muna da 'yan sanda 300,000, sai idan za a yi zaɓe a can jihar Kogi, sai a ce an kai 'yan sanda 130,000. Kamata ya daga wajen zaɓen su wuce can dajin Katsina ko dajin Zamfara ko dajin Sokoto. In dai ana ɗan sanda 130,000, duk suna ɓoye a bayan 'yan siyasa. Mutum ɗaya da 'yan sanda 10. Kai mu fa da ƙasar mu ta lalace, har mawaƙi 'yan sanda ake bashi suna gane shi.
Ƙwarai.
Mawaƙi mai zagin mutane. Ka ga mawaƙi da 'yan sanda 20 yana yawo da su, kuma ya zazzagi mutane. To tunda ya zazzagi mutane ba dole ne ma tsare shi ba. Ya zagi wancan, an jima ya zagi wancan. Wace irin ƙasa ce wannan? Ba a tsare 'yan ƙasa ba amma ana tsare mawaƙi. Shi yasa al'amarin lahira, kaga dole abin da ake yi, matsalar duk ba nan take ba. Idan aka ƙetara lahira, in Allah ya ce laqad ji'tumuna furada.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة.
Allah ta'ala zai ce kun zo mana ɗaya ɗaya kamar yadda muka halice ku ɗaya ɗaya. Ana nan shugaban ƙasa ya tafi, ana nan mataimaki ya bi shi, ana nan ɗan hamayya ya bi shi, ana nan wannan ya bi shi, ana nan wannan ya bi shi, duk aje a haɗu gaban Allah. Ya ce wa laqad ji'tumuna furada, kun zo mana ɗaya ɗaya kamar yadda muka yi ku ɗaya ɗaya. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Dan abin da muka hore muku na ɗan jin daɗin duniya, Allah ya ce kun baro shi can baya, yana can baya, kun baro shi. Idan baka taɓa zuwa jana'izar wani babba ba, wata rana ka je, ka je ka gani. Wani babba ne ya rasu a gwamnati, babba waɗanda ba a yin duk abin da za a yi na gwamnati da shi za a yi. Wani ya biyo ni muka je mu, shi ne yake cewa yanzu ya za a yi? Na ce an gama. Kaga wannan ɗan farin ƙyallen ya daɗe kwana 3, rubewa zai yi, duk tsutsa na ta canye shi. Idan bai zo nan da kirki ba ya shiga uku wallahi. Wallahi. Wai ka tara malamai a mai sauka? Ai ba sauka ba, ko durowa aka yi. Wallahi. Ai kawai ka daidaita da Allah, kar ka dogara da wasu za a ma sauka, to ka je a ma saukar. Ai ka cuci jama'a, ku kwashe kuɗin jama'a, ana kashe bayin Allah kuna kallo, ana kashe mutane kuna gani, ana cin mutuncin mata kuna gani, ka mutu a haka kuma a ma saukar Ƙur'ani. Ai kun yi haka da Ƙur'ani, hannun riga sai da Ƙur'ani. Kawai kana wahalar da kanka ne. Babu wanda zai je lahira an yi wannan cutar da ake a Najeriya, cutar kuɗin wuta, cutar kuɗin ruwa, cutar kaza, a yi da kai kuma ka je Ƙur'ani a sauke ma Ƙur'ani. Da kai da malaman da suke ma saukar duk sai Allah ya ƙona ku. Ku je ku yi saukar, ba ku ne malaman sauka ba, ku je ku yi. Saboda baka da aikin yi. Da malam za a yi sauka. Sauka? To me ya faru? Sai wani ne ya mutu. Lokacin rayuwarsa bai bautawa Allah ba kenan. Sai yanzu za a sauka. Wani kuma a sai Ƙur'ani a kai masallaci sadaka. Ha, malam, inna Allah ta'ala tayyibun. La yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai mai tsarki. Da ma ba Ƙur'anai kuka saya kuka kai masallaci ba, ka je ka maida wa gwamnati kuɗinta da kasata. Da za ku gane yayi satar gwamnati, ku ɗebi kuɗin da ya sata ku maida, wallahi kun taimake shi.
Ya fi ku mai saukar Ƙur'ani. Kuɗin da ya sata a gwamnati kuɗi ba ku mai da ƴan uwansa, wallahi kun taimake shi, ya fi ku mai saukar Ƙur'ani, ya fi ku tara maƙaryatan malamai, maƙaryata, maha'inta, mayaudara, su saka manya-manyan riguna a ita dafa naman rago suna ci da sunan suna sauka, su sauke in yana hannun mala'ika wani su ya je ƙwace shi. In an isa a samu wani malami ya je ƙwatai, in ya isa. Mu abin da muke so lahirar ku ta yi kyau. Halin da ake ciki ya wuce iyaka. Kullum ana gaya wa jama'a su yi haƙuri, su yi haƙuri. Muna gaya musu ne saboda manzanmu Annabi Muhammad ya ce daga ƙarshen duniya za ku ga fifita kai, mutum ya azurta kansa, ya fifita kansa, ya ƙyale ku cikin yunwa da talauci.
Sallallahu
Ya Rasulullahi, ba za mu fito na fito bai ce a ku yi haƙuri, na muku alƙawari sakamakon haƙurin za ku haɗu da ni a wurin shan ruwan alkausara.
Allahu akbar.
Yawa mu ba mun yi haƙuri ne da ruwan alkausara ba don muna tsoron ku wallahi. Da tuni sai a fasa kowa ya rasa. Amma tun da Annabi ya ce mu yi haƙuri, to kun ci arzikin Annabi Muhammad. Amma an banda haka wallahi da ƙarya ku, ku nawa ne da ku da ƙwarorin 'yan sandan naku, ku nawa ne gaba ɗaya? Banda ma mun ji labari duk bindigogin naku sun ɓace kamar yadda kuka faɗa. Akwai ba haka ba? Yawa zalunci bai dawwama kuma wallahi bai ɗorewa. Allah ka gyara ƙasarmu, mu ga ƙasarmu ta zama ƙasa mai kyau, mu ma ana jin daɗi.
Amin.
Allah ya ba mu komi a ƙasar nan. Allah ya mana komi a ƙasar nan. Sai ka je wata ƙasa ka ga sahara bushe. Amma mu fa ko masallacin nan aka ɓamɓare aka yi shuka za ta yi.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
A jikin masallacin nan ana iya shuka masara. A ɓamɓara wannan ɗan simintin ka gani, a yi shuka ka ga in ba ta yi ba. Allah ya mana komi, amma ya jarabce mu da mugayen shugabanni. Su kuma sun kasa gane lahirarsu ta fi duniya. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Lahira ta fi ma nan. Lahira ta fi ma nan. Wannan maganar da ake faɗa Allah ya sa ta shiga kunnensu, kuma Allah ya ba su iko su gyara. Kuma mu ba maƙiyansu ba ne, ba maƙiyansu ba ne. Maƙiyanku su ne masu muku fada. Kyautatawa ni har daɗi nake ji mutum ya yi wani abin kirki in faɗa, wallahi al'azim. Na fi jin daɗi ka yi abin kirki in faɗa abin kirkinka a kan ka yi ka tsula tsiya. Kai ma mai ba da labarin ai baka jin daɗi, dai ka faɗi da ya zama dole. Amma in alheri aka yi kana jin daɗi ka faɗi me an yi alheri, kana jin daɗi. Take away dai ba inda zai kai mutane a sake tunani. To kaji Allah ta'ala ce wannan bushara ce don ku samu natsuwan zuciya, amma ba inda ake samun nasara sai wurin Allah mabuwayi mai hikima. Li yaqta tarafan, haka ne ko? Ai ina jin kaman ka karanta. Wato domin Allah ta'ala ya ainihin yanke ya rusa wani yanki na kafirai. Aw yakbitahu.
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Eh, duk ka karanta amma maimaita.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Jazakallahu khairan. Wai duk wannan ƙoƙarin da Allah yake wa masu imani, Allah ya ce li yaqta tarafan min alladhina kafaru, dan ya karya lago, ya rusa wani yanki na kafirai, aw yakbitahum, ko Allah ya kaskantar da su, fayanqalibu khaibin, su koma suna kaskantattu walakantattu. To da aka gama wannan magana, bayan Allah ya gaya wa muminai abin da zai musu na nasara, sai ya ce laysa laka min al'amri shay'un. Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad
Sallallahu
ya ce game da hukunta kafirai ba aikinka ba ne kuma babu kai a ciki. Ana ganewa? Sha'anin hukunta kafirai Allah ya ce wa manzan Allah ba aikinka ba ne kuma babu kai a ciki. Laysa laka min al'amri shay'un.
Ya tuba.
Eh, aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum, ko dai Allah ta'ala ya musu azaba Ko kuma Allah ta'ala ya karɓi tubansu, fa innahum zalimun. Abin sani dai sun yi zalunci, sun saba wa Allah. Amma ya za a yi da su? Me ya kamata a yi da su? Aka cewa annabi ba nashi ba ne. Nan gaba kaɗan za mu ji annabi ne yake addu'a yana cewa Allah ya tsine ma wani, Allah ka tsine ma wani. Sai Allah ya ce mishi a'a, mala'ika Jibril ya zo ya gaya wa manzon mu annabi Muhammad ka ce mishi laisa laka min al'amri shay'un.
Sallallahu.
A tsine musu ka a tsine musu ba aikin ka ba ne, ba shi muka aike ka ba, wa'azi ne naka, tunatarwa ce taka. Amma tsine masu laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim. Duk barnan nan tasu ba in Allah ya so yana iya karɓar tuban su. Aw yu'adhibahum, ko ya musu azaba, bayinsa ne ba naka ba ne. Abin sani fa innahum sun da yi laifin.
Zalimun.
Amma ya za a yi da su? Ba a shiga gaban Allah. Kaga ko a wannan aya idan manzan Allah zai yi abu Allah ya ce mishi a'a kar ka shiga hurumi na, to ina ga wani? Eh? Annabi baya iya cewa wani dan wuta ne wani dan aljanna. Annabi baya iya faɗin haka. In ka ji annabi ya ce kai dan aljanna ne, to Allah ne ya ce ya gaya maka. Allah ya aiko shi ne ya gaya maka cewa Allah ya baka me? Aljanna. Ba shi ke raba aljanna ba. Annabi baya raba aljanna kamar yadda wasu ke wa a ce ku cika san annabi yana ba, a'a, Allah shi ke ba da me? Aljanna. Duk abin da kaji annabi ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Annabi baya faɗin son ransa sai abin da Allah ya masa wahayi. Jama'a muna gane wannan? Allah shi ke ba da aljanna. To kaji annasru bil mala'ika, yadda Allah ta'ala ya taimaki muminai da ainihin zuwan mala'iku. Duk da wasu malamai sun ce wannan a faɗan Badar ne, wasu kuma suka ce a faɗan Uhudu ne. Da wanda suka ce a faɗan Badar ne ko a faɗan Uhudu ne, duka dai kowane bayaninsa yana da ainihin fiska. Kamar yadda an samu daga irin su Hassan al-Basri da dai sauran magabata cewa innal muslimina balagahum yawma Badar. Abin da ya faru shine labari ya zo musulmi ranan yaƙin Badar. Anna Karza ibn Jabir, wani mutum da ake ce masa Karz dan Jabir, ya muddul mushriki, yana shirya rundunoni zai ƙara wa mushrikai ƙarfin soja. Ana ganewa? Zai ƙara musu ƙarfin me? Ƙarfin soja. Yana shirya runduna zai ƙara musu ƙarfin soja. Fa shakka zalika alaihim, abun bai wa mu'minai daɗi ba. A haka ma an ninka su yawa kuma za a ƙara musu yawa. Sai Allah ta'ala ya ce alan yakfiyakum, shin ku ba zai ishe ku ba, ba za ku ji daɗi ba, ba ku gamsu ba a ce shi ya ƙara musu sojoji, ku kuma Allah ya turo muku mala'iku 5,000? Wane kuka fi so? Wane ya fi daɗi? Eh? Shi kafiri ya taimaki ƴan uwansa kafirai da soja, ku kuma Allah ya turo muku mala'iku 5,000 a zuwa ya faɗan a gani. Ka taɓa ganin faɗan da mala'iku ke ciki an ci nasara akan musulmi? Zai yiwu? Mala'iku wasa ne? Ai ghilazun ne shidadun. Haka suke mala'ikun Allah, ƙarfafa ne. To don haka sai Allah ya sauke wannan aya, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almala'ikati munzalin, har ya kai inda ya ce ya turo muku khamsata alafin min almala'ikati musawwimin, musawwimin masu alama. To wannan labari sai ya kai wa Karzu cewa dai yanzu musulmi sun yi nasara a faɗan, har ma an gama rushe arna. Falam yamuddal mushrikina, sojojin shi da zai ba da sai ya riƙe abin shi, sai bai turo ba, shikenan fada ya wuce kawai. Daga nan sai aka gama. To kaji shine ma'anan faɗin Allah, id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum, haka ne ko, bi alfin minal mala'ikati murdifi. Lokacin da kuke neman agajin ubangijin Allah ka taimake mu, Allah ya ce ga taimakon mala'iku 1000 ku fara da su. Mala'ika 1000, yaya 1000 wasa ne? Ina ga 1000 ai ya kai bataliya ko? Ban san dai mutum nawa ba ne bataliya, amma 1000 ba wasa ba. Yawwa, to guda 1000 ba karaman magana bace, wanda mala'ika ɗayan aka ce kakkaɓe garin gaba ɗaya sai kakkaɓe garin. To amma ga guda 1000 Allah ya turo, ku fara da wa'annan. Allah mun gode maka. Duk yayin da kaga Allah ta'ala ya kawo taimakonsa, to ya kawo taimakonsa ne a wajen masu imani. Eh, wannan dai ya tabbata cewa magana mafi ƙarfi rikici ne da aka yi ranar yaƙin Badar.
Allah ta'ala ya ce bala in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, ai tasbiru ko ala musabarati aduwikum, ku yi haƙuri ku cije ai faɗan yanda makiyanku suka cije, wa tattaku, ku ji tsoron Allah, ku yi wa manzon Allah biyayya. To idan kuka yi haka mala'iku za su zo muku nan take, za ku ga kawai mala'iku suna sauka da idanunku. To kaji nan da nan za ku gani. Eh, wanda kuma suka ce wannan ya faru ne ranar yaƙin Uhud, suka ce walakin lam yahsul al imdad, abin da aka nema na ƙarin mala'ika bai faru ba dan ba a kai ga turowa ba. Amma idan kuka yi haƙuri kuka yaƙin, to lallai Allah zai taimake ku. Sai kuma aka samu akasi, bal farru, tserewa suka yi. Ana ganewa? Mutane kaɗan ne suka tsaya tare da manzon Allah, duk guduwa aka yi a wannan faɗan. Manyan sahabbai ba sai na faɗi sunansu ba, duk guduwa aka yi. Allah da kansa ya magana cikin Qur'ani ya ce duk kun juya, sannan kuka juya kuka gudu. Yaƙi ba daɗi, kar ka riƙa cewa Allah ya kawo yaƙi, a'a baka san yaƙi ba. Guduwa suka yi. Waɗanda suka tsaya 'yan tsiraru ne irin su Mus'abun nan da ka gani an kashe. Ana ganewa? 'Yan tsiraru, amma duk guduwa aka yi. Yaƙi bala'i. Da yaƙin da aka ce an ji wa annabi rauni, ai yaƙi ya mai, yaƙi ya ɓaci. Ce maka jikin annabi yana zubar da jini. Eh? Aka karya wani, aka fasa ma wani kai, aka cire ma wani kafa, an musu jina-jina. Kuma Allah ya jarabce su bayan an gama yaƙin bai daɗi ba, wanda shi kafafunsa lafiya, kila hannuwa babu, sai ya goya wanda shi ba kafafu, sai hannuwa, sai ya goya shi su tafi gida. Sai da suka je gab da Madina aka saukar da abin nan cewa a dawo a ci gaba da yaki. A haka ba kuma sahabbai suka dawo. Sai da suka dawo sai Allah ya ce to yaƙin a bari an fasa. Domin Allah ya jarabta imaninsu ya ga za su dawo din, kuma suka dawo din. Wani ba hannaye amma ya dawo, wani ba kafafuwa amma ya dawo, wani an cire ido ɗaya amma ya dawo, jikinsa na jini amma ya dawo. Sahabban manzon Allah Allah yana jarabta ne ga za a yi.
sallallahu.
Idan Allah ya ma jarabawa ka ce jarabawa sai kai ta ganin buɗi. To kaji Allah ka gyara zuciyarmu.
Amin.
To don haka mala'iku suka zo da abin nan. A wannan faɗan ne mala'ika suka sako, akwai faɗan Badar da jajayen rawani, faɗan Hunain suka zo da ainihin abin nan rawani baki. Akwai dai wanda suka zo da baƙin rawani, akwai wanda suka zo da jan rawani. Hatta cikin kafiran wasu sun gansu bi ama'i masudi, baƙaƙen rawani kawai, ba abin da kake gani sai baƙin rawani. Kuma aka yi. To kaji duk wannan taimako Allah ya ce wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Allah bai sanya muku wannan ba sai dan ya zama bushara gare ku, dan zuciyarku ta samu natsuwa. Ai wa ma anzalallahu almalaikata, Allah bai saukar muku da mala'iku ba, wa a'lamakum bi inzalihim, ya sanar da ku cewa ya saukar da su, illa busharatan lakum, sai dan ya zama bushara zuciyarku kuma ta samu natsuwa. Eh, to kaji wa illa in ba wannan ba to wa man nasru illa min indillahi, nasara bata kasance ba sai daga wurin Allah shi kadai. Walau sha'a lan tasara min a'daihi bidunikum, da Allah ya so zai ci nasara akan kafirai ba tare da ku ba. Ko ba haka ba? Idan Allah ya ce duk su mutu, akwai wanda zai tsaya? Da Allah ya so zai yi aikin da kansa ba sai da ku ba. To kaji wa min ghairi ihtiyajin ila qitalikum lahum, Allah ba zai buƙaci sai kun yaƙe su ba. Sai dai Allah ta'ala yana da hikima a cikin muminai, yakan sa ku aiki ga za ku yi. Allah ta'ala ce zalika walau yasha'u Allahu lan tasara minhum.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن
Zalika walau yasha'u Allahu.
ذلك ولو يشاء الله لانتصر منكم ولكن
Lan tasara minhum walakin liyabluwa.
لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض.
Wallazina
والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Sayahdihim.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Wa yudkhiluhum.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullah.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Barakallahu fikum. Allah ta'ala ce zalika walau yasha'u Allah. Yanda al'amari yake, da Allah ya so lan tasara minhum, da da kanshi zai yi nasara kan kafirai, ba addinin sa ba ne, da zai nasara kansu. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ya so ya jarabci ɓangaren ku da ɓangare, ai yaƙin ya gani, ya jarabce ku da su, su wahala da ku, ku wahala da su. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Sai Allah ya ce kuma dan ya riki shahidai, wallazina qutilu fi sabilillahi, waɗanda aka kashe su wurin kare addinin Allah, falan yudilla a'malahum, Allah ba zai taɓa lalata aikinsu ba. Sayahdihim, Allah zai shiryar da su, wa yuslihu balahum, Allah zai gyara halinsu da ɗabi'unsu, wa yudkhiluhumul jannata, Allah zai shigar da su wata irin aljannar da tun daga nan duniya an rafa halahum. Allah ya nuna musu ita. Duk mutumin da aka kashe shi a wurin yaƙi na kara addinin Allah, kafin ransa ya fita sai Allah ya nuna mai gidansa a aljanna.
Allahu akbar.
An rafa halahum, Allah ya nuna musu. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tansurullaha, in kuka taimaki addinin Allah, shi Allah ya fi ƙarfin ku taimake shi, wane ku? Idan kuka tsaya tsayin daka kuka taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da dugaduganku. Wannan aya ce ta yaki, duk da yanzu mabarata sun murda wannan aya an maida ta aya bara, ko ba haka ba? Amma aya yaki ce, aya jihadi ce, aya kafsawa ce. Amma yanzu ga mutum ya tashi a masallaci yana ce muku in tansurullah, kamar shi da Allah. Hai subhanallahi. In za ka yi baraka kai ba sai kawo Allah ƙarya ba. Taimakon ka kai ba taimakon Allah ba. A'a. A baka kuɗi kai ka sa aljihun ka je kai buƙatar gaban ka, ba shine taimakon Allah ba. Wannan ayar ma kusan mun taso ne ba mu santa ba sai ayar bara. Ko ba haka ba? Da an tashi bara da roƙo ita za a yi amfani da shi. Wani lokaci ma a rubuta ta ƙofar masallaci, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To Allah ya kai mu lokacin da za mu wuce bara. A ce masallaci irin wannan sai dai mu ta sake mishi alat kawai, yana jin tul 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 kawai, mun wuce bara. Ana ganewa? Yawwa, shikenan kawai. Yanzu idan wani ya sake wa masallaci wani alat na gaske, shi kanshi account ɗin sai ya girgiza. Ana ganewa? Sai a yi ta hidima addini, a yi ta hidima masallaci, a yi ta kawo mutane ruwa suna sha lokacin sallar tarawihi da tahajjudi, a yi ta shan ruwa, a yi ta cin abinci. Mu fa talauci ne a nan wurin ya dame mu. Amma wallahi Najeriya akwai addini, sai dai akwai bakin ɗan karen bakin talauci a ƙwarai kuwa. Lokacin da muka je wancan samina da aka yi a Saudiya, da yake mun daɗe karatu ne a kai ma wannan malami, muna iska malami a gida ya mana karatu. Duk malami in mun zo wani za mu zo majalisin su mu saurari karatu, ya karatu majalisi, sannan mu bi shi gida ya mana karatu. Tunda an ɗauki limamai ne daga nan Abuja da Kano da aka tafi da mutum. Duk masallacin da muka je sai mu ga wani abu daban. Mutanen nan wai lallashin su ake su karatu mana. Ga wata kujera can an sa tsakiya, mafi yawan masallatansu wanda masu shekaru za su jingina. Wannan na masu shekaru ne, ko da ma zama na damun ka zaka jingina. Wannan an sa ta duka ga sunan jingine, ga kujeru nan masu son zama a kujera. Ga wasu yara nan matasa sun saka wani ɗan jacket gajera, aikinsu shine ana sallama sallah su bi su raba muku snacks. Idan ma yunwa za ta ɗan kai ka gida to ɗan ba ta tsoro. Su ɗan raba muku ɗan kayan tanɗe-tanɗe, ko wannan ka cika kwanta alhamdulillah. Haka suke yi. Sai a raba kowa sahu-sahu, kowa ya ci. Idan an gama su zo da kayan nan nasu da kagan su kasan daga wani kamfanin wani suke, sai su tattara su kwashe, sai a zuba littafai sai a karatu. Idan aka yi sallar isha'i sai a sake zubo wannan kayan tanɗe-tanɗe ba irin na ɗazu ba kuma, sai a kawo wani sabon samfari, sai kuɗanci, sai a kama karatu. Tsakani ga Allah in Najeriya aka samu mai yin haka ko masallaci zai cika ba masa katsaki, kuma wallahi za a samu ilimi. Ina ma za a samu masu arziki su mana haka. Maimakon in zo karatu in ga sahu ɗaya duk an watse, wallahi cikawa za a yi. Kuma a yi karatu ga alada ga al'ada.
Ko ba haka ba? Malam, arziki yayi. Ruwa ko ba a magana, masallatai an aje ruwa katan katan. Amma mu nan fa mutane fiye wata ake ba su. Ko ka ce sachet water, a faɗi gaskiya, dan ba fiyo ba ne. Wata shugaban NAFDAC can baya take magana, ta ce it's not even clean, talk less of being pure. Kuma haka ne, it's not even clean. Amma an ce mishi me wai pure. Haka ake yi. Allah ka raba mu da talauci. Wato mun ga abubuwa na arziki da yawa. Na je siyan abinci ya fa a ƙirga, sai in ga mutane sun yi layi, sai a bani abincin saboda Allah. Ni siya na zo yi, ashe wani ya biya kuɗin mutum 300, 500, ba azumi ba, ba komi ba, sai a ce kawai faɗa abin da kake so. To da na san an biya gaskiya babban cefa ne zan yi. To ba sai kai ɗan ƙaramin cefa ne, sai a ta cirewa har kuɗin shekari, sai a tsaya haka. Na shiga wani shago a kuskure, shagon abinci, na je neman kati na magana, recharge card, su samun recharge card. Na shiga ciki suka ce a'a, ba sa sai da kati a nan wurin, nan wurin sai da abinci ne. Na ce to ku yi haƙuri zan fita. Suka ce a tunda ka shigo ka tsaya. A ɗauko wannan abinci a samun, a ɗauko, aka haɗa mu wani irin take away gingime mai da na zo masaukin mu, kowa sai da ya ci abincin muka bashi. Wato abin da ya sa kaga muna da rowa a Najeriya, hada talauci fa. Saboda me? Kowa a matsayi yake kada ya fitar ɗan abin ya ƙare tun da babu, bai da shi sosai. Amma waɗanda suke da shi suna da shi mala, suna da shi. Idan ka yi azumi ga ana shan ruwa, mutane na shan ruwa, shan ruwa na gaske, dabino na gaske, da ɗan tanɗe-tanɗe mai kyau, da madara ta kirki wanda in ka sha sai gobe, ciki ya cika sai maiƙo. Amma nan sai yunwa. Duk yayin da mutane suka bi Allah suka gyara halinsu, Allah zai rufe asirinsu. Ana ganewa? Allah zai kawo yadda za su yi. Kuma sun samu addu'ar Annabi Ibrahim. Rabbi ja'al hadha balada
رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Kaga wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, to tana daga cikin abin da Allah ya taimake su da ita suke jin daɗi. Sannan manzon mu Annabi Muhammad ya zo ya ƙara a kai. Ka ku ga addu'a ta manzon Allah bayan addu'ar Annabi Ibrahim ba ƙaramar magana ake ba. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, mu ma wannan gari namu ko wannan ƙasa tamu, Allah ka raba mu da yunwa da ake fama da ita.
Amin.
Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka sa mu ne za mu yi. Maimakon muna sa ran wasu su yi, Allah ka ba mu kuɗin mu mu.
Amin.
Ko ba haka ba? Yawwa, ka san wasu da an yi magana sai su riƙa ganin nan gaba kaɗan insha Allahu malamai ne za su zama masu kuɗi. Nan gaba kaɗan malaman addini su za su yi kuɗi, ya zama abubuwan ma suna yi da kansu. Duk an huta da izinin Allah. Nan gaba kaɗan ba wani daɗewa za a yi ba. Don abin da mutane suke ɗauka kawai malamai matalauta ne. A'a, ba haka ba ne. Yawwa, ba haka ba ne. Insha Allah nan gaba za a samu rufin asiri har ya zama addini ma ba sai ka je ka mai bara ba. Kai ta magana a taimaki addini, kai ta magana. To Allah ya sa akwai ma sai kai. An gane wannan? Allah ta'ala ya taimake mu. To sai mu kwana a wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hada tambayoyi ne? Ko Allah to da sauri in sauri.
Ayyuka ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Wa iyyakum.
Tambaya na ita ce, shin malam, yana halatta idan mutum ya mutu ‘yan uwansa ko ‘ya'yansa su saka shi a Facebook, social media?
To, sakawa a Facebook, wace irin sakawa? Gawarsa bai halatta a riƙa sa gawar mutane a social media ana ɗaukar hoto, wannan kuskure ne.
Yana daga cikin abin da ake abin kyama, ba a so. Amma misali su faɗa cewa wani Allah ya masa rasuwa dan a yi masa addu'a, wannan abu ne mai kyau. Ana ganewa ko? Wannan magana taka ta tuna min akwai wani ɗan uwa, abokin aiki, abokin da'awa, wanda ake ce masa Sheikh Kabiru Cidawa. Sheikh Kabiru Cidawa ɗaya daga cikin 'yan uwa da yake zaune a ƙasar Saudiya. A jiya mahaifinsa Allah ya masa rasuwa a garin Jos. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Shi kuma malamin namu Sheikh Kabiru Cidawa, Allah ya ba su haƙurin wannan rashi. Allah ya gafarta wa bai masa rahama. Allah ya yafe masa kurakuransa, da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya duk muna musu addu'a, Allah ya yafe musu. Allah ya gafarta musu.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Malam, ni ne ina sana'ar sai da shayi.
Alhamdulillah.
A cikin wannan wata na Ramadan da safe sai Kirista ya zo ya ce yana so in mai indomi da kwai. Malam, akwai laifi idan na yi?
A ba laifi. Ka ci gaba da duk ka tara su kai ta musu shayi suna baka kuɗi. An lura? Ai wannan mu'amala ce ko? Ai ba addini, mu'amala ce, kasuwanci ne, baka da matsala. Kamar wani ne a zo siyan yadi. Yadin nan ina ruwanka da abin da za a yi da shi, ko a je siyan ka, wannan mu'amala ce. Don haka ka zauna, in kana da su da yawa kar ka wasa da kwastomominka ka rufe shago, ba a haka. A buɗe shago kai ta dafa musu indomi. Yawwa, kai ta ba su, su ta baka kuɗi. Allah ya taimaka ya buɗo. Eh, haka ake so.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, an ce idan mutane suka mutu kuma za a tada su a yi hisabi. To malam, a duniya za a yi hisabi ko a lahira? Idan a duniya ne kuma a wace ƙasa ce?
To mai tambaya dai ba a cewa ai laifi. Ai idan an riga an mutu an bar duniya, ai an tafi awwalu manazilil akhirah, shine barzahu da kaja wani ya tafi barzahu. Har yanzu ba wanda ya je lahira, ana barzahu. Ranar lahira ne ba daɗi. Ita ranar lahira ita ce matsala ga kowa, ko da ya zo da kirki sai hankalin shi ya tashi, sai dai daga baya ya samu natsuwa. So wancan lahira daban, can ne za a yi hisabi, ba nan za a yi hisabi ba. Na.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa assalamu alaikum malam, ina da buƙatu, ina roƙon addu'a daga gare ka da 'yan uwa musulmi da a taimaka mu da addu'a Allah ya biya mu buƙatuna.
To muna maka addu'a da fatan alkhairi, Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi tare da mu baki ɗaya.
Amin.
Eh.
Takarda na ƙarshe da za mu iya karantawa yana cewa malam a saka ma addu'a Allah ya kawo kasuwa.
To Allah ya buɗo kasuwa. ‘Yan kasuwanmu muna roƙon Allah ta'ala ya kawo buɗi. Eh, waɗanda suke siya talauci ya hana siya, Allah ya kawo buɗi.
Amin.
Yanayin kasuwa da ya murɗe da abubuwa, Allah ya kawo yadda za a yi. Allah ya kawo sauƙin al'amari.
Amin.
Kenan.
Eh, sauran sai dai Allah ya kai mu gobe saboda lokaci.
Barakallahu. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة.